Ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam, mai tambaya na farko yake cewa, malam, ka yi bayani a cikin karatu cewa kowane mutum yana da gida a wato gida a gidan wuta da aljanna. Yace shin malam, wannan gidajen wuta da aljanna shin ya shafi annabawa ne? Yace dalilin wannan ayar, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Yace Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira malam.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da ya tabbata a hadisi, kowa yana da gidaje guda biyu, yana da gida aljanna, yana da gida a wuta. Idan har wato ka shiga aljanna, to gidan wutanka kafuri ne zai je ya shiga, shi kuma kafurin za ka samu gidansa na aljanna wanda bai shiga ba, sai ka gaji wannan gidan. Shi yasa Ubangiji ta'ala da ya faɗi siffofin aljanna ya ce ulaika humul warithun alladhina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Wannan su ne masu gado wanda suke gadon aljannan firdausi, saboda suna gadan gidajen kafurai da ke aljanna kamar da su ko suke gadon gidajensu da suke ainihin wuta. To amma cewa wai annabawa su ma suna da gidaje a wuta kamar yadda sauran mutane suke da shi, wannan tambayan ta yi muni kuma ta yi girma, kuma ba ni da amsanta, ba ni da amsanta ko guda ɗaya, kuma bai kamata ma mutum yi wannan tambayan ba. Amma wacce ayan la'in asharakta la yahbadanna amalu, wannan wato an tauna aya ne a don a tsorita, an tauna tsakuwa don a tsorita aya. Kaddarawa ne Ubangiji ta'ala yake cewa manzo sama da za ka yi shirka sai na bata ayyukanka, amma manzo Allah bai zai shirka ba. Amma idan manzo Allah aka gaya masa haka, to ballantana wani don ta zama tsoritarwa. Amma har a ce annabawa, tunda ban gani ba, ba zan iya amsa tambayan ba, kuma ni na ga bai kamata ma a yi wannan tambayan ba.
Ya ce malam, ka ce baya halatta a yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya rasu. Ya ce to malam, zan iya riƙar aya da take suratu Tauba, walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun, a matsayin addu'a?
To me addu'an a ciki? Wannan ai ba addu'a ba ne. Ai akwai addu'o'i da suke cikin Alqur'ani. Su rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina da sauransu. Sai ka ɗauki abin da ke addu'a, amma wannan bayani ake yi, ana bayani ne, ba addu'a ba ne. Saboda kar ka ɗauko labari kana karanta shi a matsayin wai addu'a kake, bayan da za a iya zama addu'a. Na'am.
Ya ce malam, wace irin tazara ce wanda idan mace ta wuce gaban mai sallah take bata masa sallah?
Shi ita abun nan sutura tana farawa ne daga inda za ka kafa goshinka, sai a bar ɗan gab gwargwadon yadda akuya za ta shige. Haka manzo sama ya ce mamarra sha, wato ga inda za ka kafa goshinka nan inda za ka yi sujada, to a ɗan bar ɗan gab kaɗan yadda akuya za ta iya shigewa, sai a sa sutura. To daidai inda za ka sa suturan nan, in wani ya zo wuce ta ba yau wannan, ba za a ce ya wuce gabanka ba. Amma in ya wuce ta nan, ko da baka sa suturan ba, ya wuce gabanka ne. Shi yasa aka ce ka ture shi. Ka ture shi nan ka in ka kai hannunka za ka iya ture shi, ba cewa aka ka bi shi da gudu ba, ko ka bi shi ka je ka same shi inda yake ba. Cewa aka ka ture shi, kaga in ka kai hannunka za ka iya turewa. Amma kana nan wani yana can nesa yana wucewa, in ka kai hannunka ma ba za ka taɓa shi ba, kaga ba za ka ce ya wuce a gabanka ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka ko mace ne ta wuce daga nesa ba ta ɓata maka sallah ba.
Wanda yake cewa malam, mutum ne yake da matarsa, sai uzuri ya sa bai kwana a gida ba. Ya ce cin malam zai rama wannan kwanan ko kuma ya faɗi?
Kwanan da ba a ramawa shine kwanan da mace ta ɓarar wa kanta. Kamar yau ran kwananta ne, sai ta tafi unguwa, ta tafi wani gari, sai ka kwana a ɗakin ‘yar uwarta. Washe gari ma ka kwana a ɗakin ‘yar uwarta. Washe gari da zaka koma ɗakin ta ma bata dawo ba, ka kwana a ɗakin ‘yar uwarta, ka sake kwana a ɗakin ‘yar uwarta sai ta dawo. To ba za a ce yanzu akwai kwanakinta guda biyu wanda ta yi tafiya a cikinsu, yanzu sai ka rama mata, sai ka yi mata kwana uku kenan kafin ka dawo kan ‘yar uwarta ba. A'a, babu wannan, ba a rama wannan kwanan. Amma duk kwanan da miji ne ya salwantar da shi, to sai ya rama shi, domin ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin matan ne. Maimakon yau ne ranan kwanan matarka, Sai kai tafiya, da ka dawo abin nan, ran da ka dawo kuma ranan kwanan kishiyarta ne. To idan ka dawo wannan matan za ka rama wannan kwanan, ba ranan kwanan kishiyarta za ka je ba, saboda kai ka barar da me? Ka barar da wannan kwana. Misali, kana da uwar gida da amarya, yau ranan kwanan uwar gida ne sai kai tafiya, gobe kuma na amarya ne da kana gari, to baka dawo ba sai jibi, sai gobe kenan. To idan ka dawo za ka rama wa amarya kwananta kafin ka tafi na uwar gida. So eh? To za ka rama wa uwar gida kwananta kafin ka tafi na amarya. Kun gane dai misalin da nake ko da na bata. Saboda haka kenan ka'idan shine idan mace ita ta salwantar da kwananta, ko da shekara ta yi a wani gari ta dawo, ba za a ce wai a rama mata kwana na shekara ba. To haka in kwana ɗaya ne ma. Amma in kai ne kai tafiya kuma dama kana yin kwana biyu, sai kai mata kwana ɗaya sai kai tafiya. To ko kwana uku kai ko sati in ka dawo sai ka cika ta mata kwana ɗayan nan kafin ka tafi wacce za a kwana mata a gaba. Saboda kai ka salwantar mata da kwananta ba ita ta yi tafiya ba. Amma ka mata kwana ɗaya sai ta yi tafiya, sai ka tafi wajen yar uwarta kai kwana biyu, in ta dawo ba za a ce a rama mata kwana ɗayan a sake mata kwana biyun ta ba kuma bai yiwuwa, saboda ita ta sarayar da haƙƙinta. An bai ce amsan? Kana ta wani zare ido, matan ka nawa ne?
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda suka ce, malam, muna roƙon malam da 'yan uwa musulmi su taya mu addu'a, yaronmu tun jiya da magariba ya fita har yanzu ba mu gane shi ba. Malam, a sanya mu a cikin addu'a, Allah Ubangiji ya sa mu gane shi.
To Allah bayyana shi a cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya ƙara karewa, Allah ya kiyamu daga sharrin wa'annan mutane masu satan mutane da dukiyoyi da ta'addanci. Ubangiji ta Allah ya tsare mu daga sharrin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.